Cece kuce na ci gaba da faɗaɗa game da zargin da ake na rashin jituwa tsakanin Profesa Isa Ali Pantami da Sheikh Albani Gombe game da siyasar jihar Gombe. Hakan ya biyo bayan maganganun da muka kawo muku wanda Malam Albani Gombe na cewa ba za ka daidaita wanda yake kiran ka a waya ba, ya faɗi sunan gwamnan jihar Gombe, wanda daga baya ma dai ya ƙara fitowa jaddada cewa ko a yau wato gwamna ɗin ya kira ni, ba za ka daidaita shi da wanda za ka yi ta kira baka same shi ba, wanda aka fassara cewa Pantami yake nufi. Sai dai mutane da yawa sun wato ci saɓalar Malam Albani Gombe tare da yi masa nasiha kan cewa wannan rikici ne ko saɓani ne tsakaninsa da Pantami na shi da shi, maganar shugabanci kuma ya shafi al'umma ne gaba ɗaya. Bai kamata ya kafa hujja akan abin da Pantami masa na shi da shi ba, ya ainihin kafa dalili da shi akan rashin cancantar Pantami na ya shugabanci al'umma, kasancewar duk wani mutum ba zai rasa wani mutum wanda da shi da shi suke da kyakkyawan layi da zai kira shi ya amsa ba. Wanda ko ba su da wannan kyakkyawan layin, wani zai ga cewa babu dalilin sa wane ya kira ni, yayin da wani zai ga cewa in wani ma baya kiran sa bai kyauta ba, bai kyauta a ce alaƙar su, bai kyauta a ce baya kiransa ba. Ko ma dai menene, wasu na dora maganganun Malam Albani akan mizani na kuskure, yayin da wasu ke ganin cewa yayi daidai. Wanda yake da kai, kai ma kai da shi, wanda bayi da kai, dan baka yi da shi ba, ba za a ce kai laifi ba. Kuma ɗan ƙasa ne, yana da yancin yayi wanda yake ganin ya zaɓa, kamar da na faɗi a baya. Wannan wani matashi ne daga cikin matasa ya martani zuwa ga waɗanda kamar da ya kira martanin, daga baya ya kuma ambaci shi Malam Albani Gombe daga cikin waɗanda ɗin ya ambata suke ainihin sukar Profesa Isa Ali Pantami da wani abu na saɓani da ya faru tsakaninsu. Yana kallon hakan a matsayin siyasantar da alaƙa ne, ta yadda za a fake da wani saɓani a ainihin soki wani wanda alkhairansa suka bayyana, ya riƙe ministan sadarwa, ya yi abin da ya amfana da ƙasa, domin a kayar da shi a zaɓe. Yana kallon wannan ba ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce an yi, saboda shugabanci haƙƙi ne na al'umma, ba haƙƙi ne na wani mutum da za a kafa hujja da haka domin bayyana rashin cancantar wannan ɗan takara ba. Duka dai bari in saka muku jawaban wannan matashi ku ji komai daga bakinsa, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wata ko akwai abin da yake bani matuƙar mamaki ga wayanda suke fitowa suke sukar Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bisa ga wannan yunkuri da ya na fitowa a wannan takara ta gwamnatin Gombe State. Abin da yake bani mamaki shine duk wanda zai fito kaga yana sukarsa, sai kaga yana faɗar wani abu ne wanda ya shafe shi shi tsakaninsa shi da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wato ko personal issue tsakaninsa da malam. Ya ce ko ya nemi ganin malam ba a bashi damar ya ga malam ba, ko ya kira malam a waya malam ya ki kiransa ko ya ki ɗagawa, wanda issue ne tsakaninsa shi da shi, ba wai issue ɗin al'umma ba. Ba wai matsala ce wai aka kai wa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ta al'umma ko kawo wani ci gaba na al'umma Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya ƙi kulawa da wannan abu ba, ko kuma ya wulakantar da mutane akan wannan abun, ya ƙi ba da haɗin kai, ko kuma ya ƙi nuna goyon baya, ko kuma ya ƙi ɗaukan matakin da ake so ya ɗauka. A'a, sai dai ka ji mutum ya ce wai tsakaninsa da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya nemi ganin sa, wai malam bai saurare shi ba. To wannan ai ba dalili bane wanda zai sa ka ce wai dan Malam Isa Ali Ibrahim Pantami bai saurare ka ba ko kuma bai ɗaga wayar ka ba, wannan shine mizani da zaka auna cewa kuma wai bai cancanci ya mulki al'umma ba, ko kuma ka nuna cewa saboda wannan dalili zaka yaƙe shi saboda ya fito takara a jihar Gombe. Wannan ba dalili bane ba. Tare da dukkan girmamawa, na ga har babban malamin mu shi ma Sheikh Albanin Gombe ya yi wani clip da yake cewa gwamna ya kira shi ya nemi shawararsa, saboda haka wanda yake neman shawarar ka ai ba za ka haɗa shi da wanda za ka nemi ganin shi bai kula ka ba, ko kuma ka kira shi ya ƙi ɗagawa ba, wanda yana nufin a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Saboda gwamna ya kira shi, wannan shine mizani da zai auna cewar gwamnan Gombe da kuma ɗan takarar da ya tsayar su ne suka cancanta a zaɓa, ko kuma su ne tafiyar da ya cancanta mutanen Gombe su bi, ba tafiyar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ba. Wanda wannan gaskiya abun matuƙar mamaki ne a ce, tare da dukkan girmamawa, a ce gaskiya malami na addini kuma malami na sunna kuma babban malami irin Sheikh Albanin Gombe, a ce wannan shi ya ɗauka a matsayin mizaninsa na auna daidai da rashin daidai, ya ɗauka a matsayin mizaninsa na auna Nagarta da kuma rashin nagarta. Wannan gaskiya ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba gaskiya. Saboda in ka nemi ganin Profesa Isa Ali Pantami ko kuma ka nemi ku yi waya bai baka dama ba, wannan tsakaninku ne da shi akan makalla. Amma ba abin da ya shafi al'umma ba ne ba, ba abin da ya shafi ci gaban jihar Gombe ba ne, ba abin da ya shafi ci gaban matasa ba ne ba. Mutumin nan kowa ya gani ya riƙe minista tsawon shekaru, ba ma shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ba kuma ƙasarsa Najeriya ba ce ta bashi shaida, ba Afirka, yankin Afirka ba ne ya ba da shaida a kansa. A'a, magana ake akan duniya baki ɗaya, ita ce ta ba da shaida akan cewa wannan mutumin lallai mutum ne mai amfani a cikin al'umma, lallai wannan mutum ya cancanta a bashi lambar yabo a duniya. Lambar yabo ba ɗaya ba, ba biyu ba, kowa ya sani, abu ne a fili, ba sai an tsaya ana lissafowa ba abubuwan da ya samu a mataki na duniya. Haka a ministry ɗinsa da aka bashi aiki yawan nan ministan, ministrinsa ita ta ci overall, kowa ya sani, shi ya kawo sauyin da ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya a wannan ministry ɗin. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun ci gaban da ya kawo ba. Kuma wannan ci gaban da ya kawo duka Najeriya sai da ta amfana da shi, ba wai iya state ɗin shi ba. To mutumin da ya riƙe minista ya kawo irin wannan ci gaba, dan ya fito mukami na neman takarar wani state daga cikin state 36, wanda a da alkhairinsa sai da ya shafi duka sauran 35 ɗin, banda tashi 36. Kuma a zo a ringa cewa wai wannan mutumin wai ana ganin kamar bai cancanta ba, ko dan saboda wai kawai wani personal issue tsakanin kai da shi, ko kai da mai gidan, ko mai gidanka da shi, kawai sai a ringa sukarsa saboda wannan. In ma ya tabbata kenan yana da irin wannan halayya da irin wannan ɗabi'a. Ni na ganin gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Ai ko kana da misunderstanding tsakaninka da mutum, to sai ka duba kuma alkhairinsa. Alkhairinsa da rashin daidansa, wanne ne fi yawa? Duk wanda zai masa adalci zai ce alkhairinsa ya fi yawa, wanda kuma shine dama abin da yake tabbatar da insaniya ta ɗan adam. Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ba masumi ba ne ba, ba annabi ba ne ba, ba mala'ika ba ne ba, ɗan adam ne irin mu. Kawai Allah ya yi masa wata baiwa ne ta musamman wanda irin su wallahi a duniya ma irin su wallahi ba su da yawa. To menene kuma dan yayi kuskure ɗaya, biyu, uku, huɗu? Shi ba ɗan adam ba ne ba? Kai da kake sukarsa, kuskure nawa kai? Kai da kake sukarsa, na rantse da Allah ko Qur'ani zan dafa, in kai aka ɗauka aka bawa ministirin da ya riƙe a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an ji kunya. Ba za ka iya kawo rabin rabin abin da ya kawo ba na ci gaba. Amma jami'an tsaro ba su ci kwikwiye ka ba kenan. Ba mamaki a samu kayi sakaci, in kai ma ba laifin kai da kanka ba ne ba kai, ba mamaki a ce kayi sakaci ta ƙarƙashin ƙasa wa'yansu suna satar dukiyar al'umma, suna handamewa, kai baka sani ba saboda rashin ƙwarewarka. Ko a je a yi wani abu wanda kai a rashin ƙwarewarka ba za ka iya gano wannan ha'inci da wannan zalunci da yake ƙarƙashin wannan abun ba, a cutar da ƙasa baki ɗaya a matsayinka na minista. Amma mutumin nan haka ya riƙe wannan ministry ɗin, ba a same shi da wani kuskure ko ƙwaya ɗaya ba, tare da cewa ba a masumi ba ne ba, amma ya iya, Allah ya taimake shi, da taimakon Allah ya iya gabatar da wannan aiki da aka bashi. To ni na rasa me yasa in dai za a samu ci gaba, halin mu ne yan arewa, in dai za a samu ci gaba, mutumin da zai kawo ci gaba, sai ka samu kuma mutane suna shine kuma abun suka a gurin su. Duk mutumin kirki, na rasa me yasa a ƙasar nan sai an nemi kuma abin da za a janyo a bata masa suna dan kawai kana da wani saɓani tsakaninka da shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu ji tsoron Allah, mu tuna akwai tsayuwa ranar tashin alkiyama. Yanzu ni da nake wannan magana, ni ba ɗan Gombe ba ne ba, ba abin da ya haɗa ni da Gombe, ina Kano, can Gombe ne. Amma wallahi na san insha Allah in dai Isa Ali Pantami ya zama gwamna a Gombe, insha Allah alkhairi ne ga mutanen Gombe, sai sun samu ci gaban da wallahi a da ba su samu ba, insha Allah. Wannan shine kyakkyawan zaton mu. Amma kuma bai kamata a ce a samu daga cikin 'yan jihar Gombe da su da za su amfana da wannan abun kuma su ne masu sukar wannan babban mutum da Allah subhanahu wataala ya azurta su da shi. Allah ya gyara mana halayenmu.
Allah kuma ya sa mu fahimta, mu gano cewa irin wayannan mutane masu kima, masu daraja, su ne ya cancanta a ce suna shugabantar mu, suna kuma a ƙoƙarin seta mana ƙasanmu bisa ga taɓarɓarewa da ta yi da wayansu abubuwa da muke ganin ana yi na rashin kyautawa. Allah ya sa mu fara gane cewa irin wayannan mutanen su ne za su kawo mana sauyi, su kawo mana canji a cikin al'amarin rayuwarmu. Tare da duk da Allah subhanahu wata'ala shine mai canjawa, amma akwai sababi. Su wayannan mutanen su ne sababi, su ne asbab ɗin da mun riƙe su, Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya canja mana. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba mu ringa ɗauko lalatattun mutane kuma wai mu ce za mu ga daidai. Allah ya sa mu dace. Bisalam.